Sa yana tare da iyayensa ko duka biyu ko ɗaya daga ciki, yi musu biyayya wajibi ne, baka da zaɓi, baka da zaɓi. Duk inda Allah ya ce a bauta mar, to Allah zai ce a kyautata ma iyaye. Ba wanda yake da matsayi a duniya a wajenka bayan Allah kamar iyayenka. In dai ka ce Allah da manzan Allah, dama in an ce Allah magana ɗaya ne da annabi. Eh, in an ce Allah to an hada da manzan Allah. Bayan Allah da annabi a duniya baka da kamar iyayenka wajen wajibi. Allah da manzan Allah dole ka bi su. Bayan su kuma babu wanda Allah ya yi wajabta wa ɗan adam ya yi biyayya sai iyaye. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ayoyi guda uku a Qur'ani, kowace aya ba ta zuwa sai da 'yar uwarta. Yace in ka ga aqimus salata zaka ji wa atu zakata, idan ka ji adi'ullah zaka ji wa adi'ur rasula, idan ka ji wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya zaka ji wa bil walidayni ihsana. Da zaran Allah ya ce a bauta mar, zai ce to a kyautata wa iyaye. Kullum a haɗe suke, wa abudullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Ku bauta wa Allah, kar ku haɗa Allah da kowa, to ku kyautata wa iyaye. Su iyaye kyautata musu dole ne, baka da zaɓi kai ɗa, ko da daɗi ko ba daɗi, haka za ka yi haƙuri ka musu biyayya dole ka. Biyayyan nan kuma kamar yadda Qur'ani ya gaya mana, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīman waqfid lahumā janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ubangiji ya ce, Allah Ubangiji ya hukunta, ya Rasulullahi, Ubangijinka ya hukunta babu wani abun bauta sai Allah, sannan wa bil walidaini ihsana, Allah ya wajabta a kyautata wa iyaye. In ma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma, idan ɗayan su ko duka biyu sun kai wani matsayi na girman shekaru a wurinka kana raye, to fala taqul lahum uffin, ko uffan, kalmomi guda uku kenan ko? Ko uffan kar ka ce wa iyayenka na rashin daɗi. Wala taqul lahum qawlan, wala taqul lahum uffin wala tanharhuma. Allah ce kar ka yadda kai wa iyayenka tsawa. Wa qul lahum qawlan kariman, Allah ce ka gaya musu magana, magana na girmamawa. Kuma waqfid lahum janaha zulli min ar-rahma, ka sauke fuka-fukanka na kaskanci da jin kai da girmamawa wajen iyayenka. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, ka ce ya Allah, iyayen nan nawa ka yi musu jin kai kamar yadda suka yi jin kai na ina ɗan ƙarami. To dole ne a musu biyayya, ko suna da daɗi ko ba su da daɗi, domin Allah yakan jarrabe wani iyayen ba su da daɗi, a hakan ba yadda ka iya. Ko da ba musulmi ba ne iyayenka, dole ka musu biyayya, saboda Allah ya nuna mana girman iyaye. Yau Allah ya kiyaye, da mahaifin wani zai kira shi ya ce zo ka sayo mun giya, dole ka sayo mana, ba ka da zaɓi. Zo ka sayo mun giya, dole ka sayo. Idan ka sayo ka kawo ya ce ka sha, sai ka ce a'a, wannan ko ba naka ba ne, na Allah ne. Da ni da kai duka yanzu ko mun koma wani layi. Nan ba za ka sha ba don Allah ya haramta, amma tun da ya zaɓa zai sha, sayo mar, ba shi ka tafi. Saboda a nuna ma ba a saba musu. To Allah ya ce wala tanharhuma, ko tsawa kar ka musu. Irin su tsufa, ka san wani lokaci idan girma ya kama dole sai haƙuri. Saboda idan girma ya kama dole ne mutum sai ya zama yaro. Haka Allah ya faɗa yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi yake cewa wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, wani wuri ba'di ilmin shay'a. Sai mutum ya koma matsayin da bai san komai ba, kamar yaro ƙarami. Za ka zo ma kai ɗansa ne, ya riƙa cewa wane ne? Kai ɗansa ne, kai shi ya haife ka, saboda an kai wannan matsayi. To kar ka zo kana tsawa ka ce wallahi abun nan rikicin tsufa ya dame shi, baban naka. Duk mai faɗan irin wannan zai tashi ba albarka. Kuma Allah yakan bar iyaye wani lokaci su daɗe ne saboda a jarrabe ka. Wannan lokacin da suka fara wannan rikicin, a nan za ka ci jarrabawa, a nan za ka samu yardansu. In ba ka yi haƙuri ba, wani sai ka ga ya gaji. Wani Allah ya jarrabi iyayen da doguwar jinya, ba yadda ka iya, dole ka musu jinya. Ka yi haƙuri, ba abin da ka iya, dole ne Allah ya ɗora ma. Allah ya shirya ma aljannan ka ne a wajen. Dan manzo Allah ya faɗa ce alwaladu awsatu abwabil jannati. Manzo Allah ya ce iyaye su ne ƙofar aljanna. In ka ga dama ka tozarta ƙofa, in ka ga dama ka mata biyayya. Su ne iyaye. To musamman uwa, da wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, Wa ya kamata in yi wa biyayya cikin halitta? Manzo Allah ya ce mahaifiyarka. Ya ce sai waye? Ya ce mahaifiyarka. Ya ce sai waye? Ya ce mahaifiyarka. Sau uku annabi ya faɗa. Sannan ya ce sai waye? Sai ya ce summa abaka, sannan babanka. Sai ya sake cewa sai waye? Ya ce summa adnaka fa adnaka. Daga baba sau ɗaya sai ya ce sai na kusa da haka, sai na kusa da haka, sai na kusa da haka. Saboda su iyaye mata suna gida sun fi kowa buƙatar taimako. Saboda haka a taimake su, ka tsaya ka nemi albarkarsu. Duk abin da za ka yi ka faranta musu rai ka yi. Duk abin da za ka yi su ma addu'a ka yi. Duk abin da zai daɗaɗa musu rai ka yi. Domin kai kake nema ba su suke nema ba. Su duk abin da suka yi tun da sun haife ka sun gama ba. Kai ne za ka yi ƙoƙarin neman albarkar su tun suna raye. Duk mutumin da bai samu albarkar iyayensa suna raye ba, ya samu matsala da su, to idan mutum ya mutu, idan iyayen mutum suka rasu, ya zamanto babu jituwa tsakaninsu, to na farko Allah zai jarabe shi da abubuwa masu yawa. Na farko Allah zai cire albarka cikin sha'aninsa. Duk abin da ya taba ba zai yi albarka ba. Na biyu Allah zai jarabe shi da ƙarancin arziki. Na uku Allah zai jarabe shi da fitina tsakaninsa da mutane. To wannan masifun za su mar yawa, ya rasa inda zai sa kansa, kuma sun riga su rasu iyaye. Kuma a lahira ma idan ba sun yafe ba, azaba zai tafi cikin wuta. A hakan ma zai tafi wuta. Da haka dole ya girmama iyaye. A girmama su, a yi musu biyayya, ka nemi yardar su. Duk abin da za ka yi ka faranta musu rai, ka yi ƙoƙari ka yi, domin Allah ya riga ya ce dole a musu biyayya ne. Kar ka musu tsawa, wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Kuma wa fid lahuma janaha dhulli min ar-rahma. Kullum ka zamanto kana sauke fukafikinka gaban iyayenka na kaskanci na jin kai. Ka riƙa musu addu'a, wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Allah, wannan iyaye nawa Allah ka musu jin kai kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙarami. To kai ta yi wa iyayenka addu'a har bayan sun koma ga Allah, ya zamanto kana yi wa iyayenka addu'a. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya riga ya rasu kominsa zai tsaya sai abu guda uku. Na farko sadaqatul jariya, na biyu ilimi da ya amfanar da al'umma ana amfani da ilimi, na uku ya ce an waladin salihin yad'u, ko ɗa na gari da ya bari ɗan yana mara addu'a. Duk wanda baya yi wa iyayensa addu'a bayan sun rasu, to shi ma ya shiga laifin mai saba wa iyaye. Kuma sannan yana daga cikin girmama iyaye, ko bayan iyayenka sun rasu, idan ka sa akwai inda babanka yake kai ziyara, kana zuwa ziyara wajen saboda cika alkawarin babanka. Idan akwai sadaka wanda babanka ya saba yi, idan za ka iya ka ci gaba da sadakan har ka koma ga Allah. Akwai wani wanda na sani babban mutum ne yanzu ya kai shekara 120 yana raye kuma. Ya ce tun da mahaifiyarsa ta rasu, tukunyan abun nan abincin da yake iba mata ake kai mata lokacin da take raye, ya ce shekara 40 da rasuwarta har yau ana iban tuwon nan ana ba da sadaka saboda kyautata mata. Yanzu abun bakin ciki akwai wanda yanzu iyayensa suna raye baya iya dafa abincin ma ya kai musu. Dan Allah wannan wace masifa ce? Ubanka uwarka ka abinci ba za ka saya ka kai musu ba? Ai ya kamata idan kana cin abincin naira 100 ka kai wa iyayenka na 300. Da haka ake samun albarka. Amma waɗansu suna wasa da damar da Allah tabaraka ta'ala ya ba su na iyaye. Saboda haka magana ne mai faɗi akan iyaye. Za mu takaita haka saboda lokacin mu yayi. Idan Allah ya sa dama ta bayar za mu ƙara faɗaɗawa saboda halin da ake cikin rashin biyayya wa iyaye din yayi yawa. Shi yasa rashin albarka yayi yawa. In dai saba wa iyaye yayi yawa, rashin albarka dole zai yi yawa. Saboda haka za mu ƙara bayani akai insha Allah, saboda matasa mu ƙoƙari mu gyara, kowa ya nema wa kansa mafita tun bai mutu ba. Allah Ubangiji ya samu yi wa iyayen mu biyayya. Wanda suke tare da iyayensu Allah raba su lafiya. Wanda kuma suka riga mu gidan gaskiya Allah gafarta musu. Mu kuma da muka haifi iyaye Allah sa su mana biyayya. Kuma duk wanda baya yi wa iyayensa biyayya, ƴaƴansa ba za su mana ba. A taƙaice dai maganar da yawa kawai. In Allah ya yarda in mun samu gaba za mu ƙara bayani akai insha Allah. Allah ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, bukatun mu na alkhairi Allah biya mana. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara mana lafiya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.